An Aishata anna binta Abi Hubaishin qalat ya Rasulullah inni la athuru afa atruku salata? Qala la inna ma huwa irqun. Qala Khalidun wa fi ma qara'atu alayhi wa laysat bil haidati fa idza aqbalat al haidatu fada'i salata wa idza adbarat faghsili anki dama thumma salli. Mala ya ce ba Abul Ash'as ya ba mu hadisi, shi kuma ya ce Khalid ɗan Haris ya ba mu hadisi, shi kuma ya ce sami'tu Hishaman, na ji Hisham ɗan Urwa. An fahimci wannan shine Hisham bin Urwa. An gane? To na ji Hisham. To kun ganan Khalid bin al-Haris shi ma ya tahi tare da su Imam Malik, bai zo da lafazin wata wadda'i ba. Kun ga an tarma dai Hammadu ibn Salama ko? An mai taron Hassan da Husaini da Gambo kenan. Yace to sami'tu Hishaman, na ji Hisham bin Urwa yuhaddisu, yana ba da hadisi, ana bihi daga baban shi, ana Aisha ta daga Ummul Mu'minin Aisha, anna binta Abi Hubaishin, cewa yar Abu Hubaish, qalat ya Rasulullah, ta ce ya manzon Allah, inni la athuru, ni fa ban samun tsalki kullum, afa atruku salata, shin ko ina iya in bar sallah kwata kwata? Qala la inna ma huwa irqun. Annabi ya ce a'a, ba za ki daina sallah ba, ai fashewar jijiya ne kurum. Qala Khalidun, sai Khalid bin al-Haris wanda ya amsa hadisin daga Hisham dan Urwa, dan ajin su Imam Malik kenan ko, dan ajin su Hammadu bin Salama, ya ce wa fi ma qara'atu alaihi, yana cikin abin da na karanta ma malami na ne mai alaramma. An gane? Domin wajen karɓar karatu ana yin alaramma, sai zan kana jan karatu ga da sauran ɗalibai zaune ga malam kana mai alaramma. An gane? Ana alaramma hadisi, ashe ba na tafsiri ɗaya ake yi ba. Da fatar an fahimci wannan yana daga cikin hanyoyin da malamai suke ba da hadisi. Kamar ya ce haddasana Haris ibn al-Miskin ko qira'atan alaihi wa ana asma'u, karantawa ake mu ko muna saurari. An gane? To shine ya ce wa fi ma karatu alaihi, haka ma cikin abin da ne mai alaramma ne karanta ma malamin namu Hishamu dan Urwa. To a cikin wannan lafazin ya ce wa laysa bil haidati, annabi ya ce ai ke ba haila bace wannan. Fa iza aqbalatil haidatu, idan haila ta gabato to fa da is salata ke bar sallar. Wa iza adbarat, idan ko ta ba da baya, faksili an kiddama, to ki wanke jini daga gare ki, wa salli, sannan ki sallah. Sai ba a ce wata wadda'i ba. An fahimci wannan? To shi yasa dai mai aikin hadisi ya ce sahihul isnadi, isnadin da ya inganta, amma matanin akwai ce ku ci. In mun ɗauke shi ziyadatu siqa maqbula kenan yayi. Idan ku malamai magangara masana sun bincika sun ce akwai illa ciki, Hammadu yayi mantuwa ko yayi kuskure, to wannan ba irin muke gano wannan ba ko? Sai manyan malamai huffazai wayanda ajiya iri su ne irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, shine Imamu Ahmad, irin su Alkabashun Natih, Imamul Jahabaza, Amirul Mu'minin fil hadis, wato Imamul Bukhari. Ire-iren waɗannan kansu da sun shaƙi ƙamshin hadisi suna gano akwai illa ciki ko babu illa. To ire-iren mu sai dai mu diba abin da suka faɗi mu ɗauka mu yi aiki da shi. Babu himma gare mu, babu ilimi gare mu, babu sani gare mu. Rayuwarmu gabaki ɗaya mun zuba ta ne ga duniya kurum. Ɗan abin da mun ka ba addini ɗan ƙalilan ne. Idan muka kalli abin da waɗancan suka aikata sai mu ga mu ba ku musulunci ne ma muke yi ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Da yake ana gwada mini lokaci, insha Allahu ta'ala sai wani sati za mu ɗora karatunmu daga inda ainihin muka kwana a yau, saboda babu tambayoyi za mu ainihin ɗauka, za mu yi addu'a insha Allahu ta'ala sa'an nan mu tashi. Wani sati za mu tashi kuma za mu yi bayani akan ma wannan abin na April Fool ɗin nan da ake yi, domin akwai yana da munasaba da wani hadisi da za mu karanta wanda akwai bayani mai faɗi mai kyau sosai ciki ne. Yana da kyau mutane su saurari wannan bayanin, zai amfane mu ƙwarai da gaske. Ba April Fool ba, har da wasu hukunce-hukunce duka zai kunsa. Menene hukuncin jeans ɗin nan misali wanda alaramma wanda mai ɗaukan kyamara yake saye da shi, ya inganta, ya halatta a sa shi ko bai halatta ba? To yana yiwuwa mu ji sabon hukunci.
Yana yiwuwa mu ji abin da ba mu zato. Menene hukuncin t-shirt ɗin da yake saye da ita? Yana yiwuwa mu ji sabon hukunci. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 17 ga watan Jumadal Akhir ko? Hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1437, wanda ya daidai da 27 ga watan March da nawa? 26 ga watan March, lissafi na Roman calendar wadda ake kira Julian calendar kuma ake kira Gregorian calendar. Haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2016. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan babban masallacin na Juma'a wanda ke unguwar New Arkilla a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da karatu a cikin wani muhimmin littafi, littafi mai matuƙar daraja kuma littafi mai matuƙar ƙima a gurin malaman sunna, wato littafin Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i, wanda ɗaya ne daga cikin littattafan nan shida na hadisi da ɗaɗɗi waɗanda malaman sunna ke yi mataki da kutubu sita. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa alkhairi da albarka a cikin karatunmu. A ainihin satin da ya gabata, a tawa nuskar mun tuƙe ne a kan hadisi na 355, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi Kan hadisi na 356 a tawa nuska, daidai inda malam yake tun babi wanda ya mataki kamar haka: Babu zikiril aqra. أخبرنا الربيع بن سليمان بن داود بن إبراهيم قال حدثنا إسحاق وهو ابن بكر بن مضر قال حدثني أبي عن يزيد بن عبد الله وهو ابن أسامة بن الهاد عن أبي بكر وهو ابن محمد بن عمرو بن حزم عن عمرة عن عائشة قالت: إن أم حبيبة بنت جحش التي كانت تحت عبد الرحمن بن عوف وأنها استهيدت لا تطهر، فذكر شأنها لرسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليست بالحيضة ولكنها ركضة من الرحم، لتنظر قدر قرئها التي كانت تهيض لها، فلتترك الصلاة ثم تنظر ما بعد ذلك، فلتغتسل عند كل صلاة. Mala ya ce babu zikiril aqra, babi mai bayani akan ambaton wani abu da ake wasu abubuwa ko kuma in ce abin da ake kira ƙuru'i, wanda jam'i ne shine al-aqra. Kalma ce wadda hadisai suka cizgo da ita mai matuƙar mahimmanci, wadda malamai suka kai suka komo garin lalaben menene ma'anarta. An fahimci wannan? Idan ka samu tafsirin Imamul Qurtubi, Aljami'u li Ahkamil Qur'an, za ka ga ƙarƙashin ayan nan da take magana akan haila, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid, ya kawo zantutukan malamai daban-daban daban-daban. To daga ciki sai da ya taso wannan matsalan ta abin da ake kira ƙuru'i, sai da ya taso ta gaba, me ake nufi da ita? Wasu malamai su ce idan an ce ƙuru'i ana nufin tsalki, wasu malamai su ce a'a, ƙuru'i yana nufin haila ita kanta. An fahimci wannan? To haka za ka samu malamai suna magana. To a nan malam yana so ya walwale matsalan ne, domin dukkanin wani malami da zai zo ya ce ai na ji malami na wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, malaman luga sun ce kaza, malaman menene sun ce kaza. To shine malam nan ya ce game da ma'anar abin da ake kira ƙuru'i ko kuma jam'in shi na al'aqara, ya ce to ga walwale zancen, ga walwale jayayyar, domin idan kai zaka ce babban malamin lugawa ne ya ce kaza, babban malamin garibul hadis ne ya ce kaza, babban malamin tafsiri ne ya ce kaza, ni kuma anan zan ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga an kai matsalar Supreme Court da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukunci, abin da ya saba ma littafin Allah ko ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka watsar da shi. A haka malaman suka rayu. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa fati, sahabai saboda sanin girman da ke ga jagoranci al'ummar musulmi, sai suka ga cewa a neman ma musulmi jagora ya fi a mayar da hankali zuwa ga jana'izar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa zukatansu suna cike da jimami da baƙin ciki na rabuwa da Annabi. Babu uwa wadda ke baƙin cikin rabuwa da ɗanta ko ‘ya'yanta kamar yadda sahabbai suke baƙin cikin rabuwa da Annabi. Domin ko babu uwa wadda take iya yi ma ‘ya'yanta hidima kamar yadda sahabbai ke yi ma Annabi Muhammad hidima sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A bisa ga wannan, sahabai suna cikin jimami, sai suka ce to a naɗa shugaba. Ansar suka ce al'amiru minna, shugaban musulmi dole ya kasance cikinmu. Wanda daga ƙarshe Abubakar As-Siddiq da Umar Al-Faruk suka kutsa, suka yi intervening cikin matsalan, suka nuna musu cewa shugabancin nan fa yana ga Jama'a ta muhajirun, ai ma annabi ya riga ya karantar cewa muhajirun ɗin nan su ne za su yi shugabanci. Daga ƙarshe aka yi ma Abubakar mubaya'a. Hudubar farko da Abubakar ya fara yi ma duniya, hudubar farko da ya fara yi ma al'umma, abin da yake faɗi: a ati'uni fi ma ata'atullaha wa rasulahu. Yace ni Abubakar As-Siddiq, khalifan manzon Allah, ina ba ku wannan gargaɗin, huɗuba ta ta farko akan mimbarin annabi, cewa ku yi mini da'a inda ni ma Allah da'a, ku yi mini da'a inda ni ma manzon Allah da'a. An fahimci wannan? Don haka kun ga shine limamin musulmi na farko, shine malamin musulmi na farko idan ka cire annabi, wanda tun annabi na da rai Abubakar na fatawa a cikin garin Madina. Yana cikin mutane 15 waɗanda suke tashi su yi nasiha, su yi fatawa a lokacin annabi, wanda ya taka mimbarin annabi ya ba musulmin duniya sallah alhali annabi na raye, wanda annabi ya ce muru Ababakrin falyusalli bin nasi. To amma ya ce ku yi mini da'a fi ma ata'atu Allah wa rasulahu, cikin abin da nima Allah da'a kuma cikin abin da nima manzon Allah da'a. Don shi ne za ka samu wayannan malaman waɗanda suke da wayannan mazahib ɗin guda huɗu, waɗanda su ne aka fi biya ko daga cikin malamai ga baki ɗaya. Ɗaya daga cikinsu yana cewa inni ana basharun, ku sani fa ni mutum ne, ukhti'u wa usibu, ina yin kuskure sa'an nan ina yin daidai. Yace don haka fanzuru fi ra'ayi, ku yi dubi a cikin ra'ayina, fa kullu ma wafaqtul kitaba was sunna, dukkanin abin da ni dace da littafin Allah da sunna ciki nai, ya ce to fa khuzuhu, ku yi riko da shi. Abin da ko na saba ma littafin Allah da kuma sunnar annabi fa, ya ce faturukuhu, ku watsar da shi. To a haka suka kare dukkanin waɗannan malaman. Wani malami ya ce babu ɗaya bayan annabi sallallahu alaihi wasallam illa wa yu'khazu bi qawlihi, face ana riƙo da zance ne ta wani ɓangare, wa yutraku, kuma ana watsar da zancen shi ta wani ɓangare ko. To haka ne zaka samu saɓanin. Saɓani ana yin shi, sai dai ba kuma irin saɓaninmu ne na wannan lokacin ba. Saɓani ƙalilan amma kuma sai a ce a raba masallaci. Saɓani ƙalilan sai a ce a'a wannan kafiri ne, wannan menene. Ba haka saɓanin sahabbai yake ba. Ba mu kaɗai muka fara saɓani ba wallahi. A lokacin annabi, Al-Faruq da Abubakar As-Siddiq al-Akbar sun yi saɓani a gurare daban-daban. Lokacin da aka kama kamammun yaƙin Badar, annabi yana neman shawara, ya za a yi da waɗannan kamammin, ya za mu yi da su? Annabi ya tambayi Abubakar, Abubakar ya ce ya Rasulallahi, ai musu rangwame a sake su. Umar shi kuma ya ba da hukunci mai tsauri, ya Rasulallahi a kashe su mana, ba kafirai ba ne. Kun ga an samu saɓani ko? Har annabi ya ɗauki shawarar Abubakar cewa za a sake su. Daga baya kuma sai ta tabbatu gare shi shawarar Umar tafi, cewa su fanshi junansu. Annabi ya faɗa masa sahabbai ya ce Abubakar ya faɗi wannan hukuncin ne mai tattaushi mai sauƙi. Ya ce inna Allaha yalinu, inna Allaha yulinu, lalle Allah yana tausasa kalba zuciyar abdihi bawan shi hatta ta kuna aliyanu, hatta ta kuna alyana minan lini, har sai ta kasance tafi taushi taushi. Yana ishara zuwa ga ainihin zuciyar Abubakar. Don shi ne ma a wani guri yake cewa arhamu ummati bi ummati Abubakar, wanda ya fi kowa tausa al'ummata a cikin al'ummata shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Don shi ne Aisha take ce ma annabi, ya Rasulullahi, ka ce a ce Abubakar ya ba da sallah, ina ma dai a sa wani ya ba da sallah maimakon Abubakar. Ta ce li'anna Ababakar rajulun hazinun, saboda Abubakar mutum ne fa mai tsananin tausayi, mai tsananin kuka. Ai ba zai iya jure mai ya tsayu bagiran ka ba ya daga hannu ya ce Allahu akbar ya limanci musulmi inda kake limantar musulmi, alhalin kasancewar yana ji a zuciyar shi cewa kana can kwance a cikin ɗaki baka iya tasowa ka ba da sallah.
An fahimci wannan? Ashe ana saɓani. Akwai lokacin da aka yi saɓani gaban Annabi. Idan ka samu kutubu tafasir waɗanda suke tafsiri bil ma'asur, kamar tafsirin Hafiz ibn Kasir da makamantansu, za ka samu ambato Abubakar da Umar suna zaune, magana ta kama har sai da aka ɗaga sauti ana ta yaya tsakanin juna, a'a ba haka ba ne, haka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kurbaci sahabban da suke saɓani da Abubakar, ya ce ku ƙyale mini wannan sahabin nawa, kada fa ku riƙa cutar da Abubakar. Amma wannan bai sa aka tashi sallah Abubakar ya ja nashi ɓangare, waɗannan suke nasu ɓangare ba. Hasali ma Umar cewa yake in zama ƙwarar gashi guda na gaban Abubakar ya fi mini zamana a matsayina na Umar ɗan Khaɗɗabi. Cikin kuma suna samun saɓani. Saɓanin bai hana adalci ya gudana tsakaninsu, bai sa a raba sallah. To haka malamai na gari saɓaninsu ya gudana. To sai da aka kawo gare mu ko ‘yan bayan baya, sa'an nan sai muka mai da saɓani ya koma wani abu na daban, muka mai da addinin Musulunci ya koma wata ƙungiya ta daban. Malam wane ake so shi, malam wane ba a san shi, malam wane idan ya faɗi daidai ne ko babu hujja, malam wane idan ya faɗi in ya karanci aya 70 na Alƙur'ani, ya karanci rabin Sahihul Bukhari a matsayin hujjar shi, ba hujja ba ce. Za a soke, za a kushe. Malam wani ai bai iya larabci ba, malam wani ai sarfu bai da sarfu, malam wani ai bai da balaga, malam wani ai bai da kaza, bai da kaza, bai da kaza. Kai Ahlus sunna kana rushe dan uwanka Ahlus sunna ko? Shi ko wanda ba Ahlus sunna ba yana can ƙoƙari yake yi ya za a yi su gina kansu su zama zakoka masu farauta, masu kashe dabbar da talinka su 10 da girma, saboda iya tako na farauta, saboda iya tafiya ta farauta, saboda intelligence. To amma ya kai can mu muna cikin al'umma wadda ahalus sunna kullun safe aka waye gari ɗaya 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 muke ƙara zama kan matsaloli waɗanda suke ‘yan ƙalilan. Imamul Qurtubi ya saba ya kawo aya ya ce cikin ayan nan akwai zantutuka daban-daban na malamai har zance 100, ya ce akwai zance 40, 50, 60, saɓani ne na malamai. Sannan wannan saɓanin bai sa su suka riƙa kushe juna, suna faɗa juna, suna gindaya ma juna shari ba, kamar yadda muke yi ana ashar da shari. Malam wane shi an riga an sami an ja layi, duk da cewa ya Allah ɗaya ne. To sai zuciya ta ɗan sosa dai an ga cewa kila ma dai biyu ne ko uku, saboda ɗaya wannan gaskiyar ta fito daga bakin shi, wanda ko maƙiyinka gaskiya ta fito ga bakin shi ce ya faɗi gaskiya. Wane ne mafi ƙiyayya ga 'yan adam wanda Allah ya ce fattakhizuhu aduwa? Wane ne? Shine Iblis ko? To amma kuma Iblis ya faɗi gaskiya. Annabi ya ce sadaqakal khabisu, shaidan la'ananne lalatacce ƙazami ya faɗi gaskiya. Ku duba ku gani. So haka al'amari yake. Ash-shu'ara yattabi'uhumul gawun ko? To amma kuma wani mawaƙi ya faɗi wata gaskiya, Annabi ya zo ce mafi gaskiyar zancen da ya fito daga bakin mawaƙi, sai ya yi kotin ya faɗi zancen wannan mawaƙin, tare da cewa ko ba son mawaƙan yake yi ba. So haka gaskiya take lokacin Annabi, haka gaskiya take lokacin sahabban Annabi, haka gaskiya take lokacin salafun salih, haka gaskiya ta riƙa gangarowa sai da fa ta kawo gare mu sai abin ya lalace. In buɗe Bukhari in karantar, wancan ya buɗe Bukhari ya karantar, amma dukkanin makamanmu muna ƙare su ne ga juna. Ya za a yi mu tozartar da junanmu, ya za a yi mu ci mutuncin junanmu, ya za a yi mu kushe junanmu. Ko mafi yawan ma maganganun da muke faɗa ma junanmu ƙazufa ne kuro. Wane bai jin larabci, wane bai da nahawu, wane bai da sarfu, wane bai da balaga, wane bai da kaza. Alhalin kasancewar shi mai faɗin wannan maganar Da za a tsare shi ya faɗi tsakanin shi da Allah, ba mamaki wancan da yake sukar ma ya ma fi shi ɗin. Da yau in ma dai baka tsare shi da makami ba, ka aje miliyan 2 gefe, ka ce don Allah ya faɗi gaskiya, shi na faɗi ya ce wannan da nake sukan ma a shi ya fi ni. To haka lamari sai suna ta lalace. Ahalu suna suka zama su ne ake girbi cikin duniya ko ina. Ladabi ya ƙare, saboda ni na karantar da ɗalibai na, duk malamin da ke faɗin duniyar nan ba mai daraja in ba ni ba. Shi ma ya karantar da nashi ɗalibai, shi ma wance ya karantar da nashi ɗalibai. A haka a haka ne duk inda ka ga an girbi wasu ɗalibai an jefa su cikin wata halaka, sai ka ga ɗaliban sunna ne. Ba ka ji an ce ai wa'annan shi'iyun ne, ba ka ji an ce wa'annan ai yan kaza ne. A'a, dukkaninsu za ka ji an ce daga ahalus sunna, waɗanda suke buɗe baki suna bugun gaba da sunna, su ne haka ta faru gare su. An ɗage wando ana aiki da sunnar ɗage wando, ko an saki gemu ana amfani da sunnar sakin gemu. To amma dukkanin waɗannan sunnonin guda biyu, akwai wadda ta yi tafi sunna ta haɗin kai ƙarfi. Ba Yahude ne ke cewa tarihin duniya ba a taɓa samun al'umma masu son juna, masu haɗin kai kamar al'ummar, kamar ainihin na tare da annabi ba. Sahabban nan na annabi waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa, ba a taɓa samu cikin tarihin ɗan adam wasu mutane masu son juna, masu haɗin kai ba irinsu. To da ma Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani, in ka samu Suratul Hujurat za ka tarar da wannan: innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai yan uwan juna ne. Ukhuwa ce wadda ta wuce ukhuwa ta jini, ukhuwa ce wadda ta wuce ta siyasa, ta wuce ta kasuwanci. To yau sai ta rikide ta kasance ita ce ukhuwa ta bayan baya, wadda kowa biyar diddigen ɗan uwan shi yake. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. A taƙaice dai su dai malamai sukan yi saɓani, kowa ya zuba tashi hujja. Za ka karanta inda gaskiya ta tafi tabbatuwa ka ɗauka. Sannan idan an gama duka jayayyar da ake ta ilimi, kuma a dawo a yi sahu ɗaya, a yi sallah, a bauta ma Allah ɗaya bisa ga karantarwa ta Ƙur'ani ɗaya, bisa ga limanci da jagoranci na karantarwar annabi ɗaya, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da niyya ya kuma haka musulmi suka ƙare. Sai da aka kawo gare mu, dama annabi ya ce za ka ga wa yaksuru sufufa, sahuhuwa za su yawaitu na sallah, ma'a qulubin mutabaghida, tare da zukata masu tsananin ƙin juna, wanda ka haɗa kafaɗa da shi, ka haɗa ƙafa da shi, ji kake kamar ka jefa ƙafarka cikin wuta. Idan ka ɗan waiga nan ka ga wane ne, sai ka tamne, ka waiga nan ka diba ka ga wane ne, ka tamne dai. Haka haka ake sallar har a gama. Annabi ya faɗi, ya ce na cikin alamomin tashin kiyama. Sannan ya ce la taqumu sa'atu illa ala shirarin minan nasi, sa'a ba za ta tsaye ba sai akan ashararu daga cikin mutane. To dama tarbiyya haka take ta tafiya, tana lalacewa, tana taɓarɓarewa, ana zama ashararu yau, gobe, jibi, har a cimma wayanda ko Allah ba su faɗi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To malam ya ce babu zikril aqra, babi mai bayani akan jam'i na kalmar ƙuru'i, wato al-aqra, me take nufi? An fahimta? Yace akhbarana Rabi ibn Sulaimana bin Dawud bin Ibrahima, babban malamin mu Rabi'u dan Sulaimana, sai aka ce Sulaimana ko domin me? Domin mamnu'un min sarfi ne, da sai a ce Sulaimani. Bin Dawud, shi ma Dawud mamnu'un min sarfi ne, shi yasa ya zama Dawud bagire na jarra, amma kuma ai mishi fataha. Bin Ibrahim kuma dan Ibrahim, Ibrahim shi ma mamnu'un min sarfi ne. An fahimci wannan? Sulaimana kamar Usmana yake, dukkaninsu mamnu'un min sarfi ne, dalilinsu kuma ɗaya na kasancewa mamnu'un min sarfi. Dawuda da kuma Ibrahim saboda alamiya da kuma ajamiya, sunayen ba na larabci ba ne kuma alami ne dukkaninsu, don haka ba a musu kisra, ana musu jarra da fataha, Dawuda da kuma Ibrahim. Qala haddasana Ishaqu, ya ce babban malaminmu Ishaqu ya ba mu hadisi. Wane ne wannan Ishaqu? Yace wa huwa Ibnu Bakri Bin Mudar, shine ɗan Bakar ɗan Mudar. Qala haddathani abi, shi kuma ya ce babana Bakar ibn Mudar ya ba mu hadisi, ya bani hadisi. An Yazid ibn Abdullahi wa huwa ibn Usamata bin Lahad, ya ce ya karbo daga Yazida, ba ce Yazidi ba ko, shi ma mamnu'un min sarfi ne, an fahimta, alami ne kuma yana bisa ga ma'auni na fi'ili. Yazid bin Abdullahi dan Abdullahi wa huwa ibnu Usamata, ba ce ibnu Usamati ba, shi ma mamnu'un min sarfi ne. Bin Lahad dan Malam Had. An Abi Bakrin, shi kuma daga Abubakar. Wani Abubakar ne? Wa huwa ibnu Muhammad ibn Amr ibn Hazmin, shine Abubakar dan Muhammadu dan Amr dan Hazmin. An Amrata, shi kuma daga Amrata. An Aishata, daga Aisha, qalat, ta ce, inna Umma Habibata binta Jahashin, lallai wata mata da ake kira Ummu Habiba diyar Jahash, wadda mun karanta hadisanta can baya ko, allati kanat tata Abdurrahman bin Auf, wadda ta kasance ƙarƙashin wani sahabi da ake kira Abdurrahman dan Auf, wato mata shi. Kun ga 'yar uwarta tana auren Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan ita kuma tana auren sahabin Annabi Abdurrahman bin Auf, wanda yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, sannan yana cikin fudala'us sahaba guda shida ɗin nan da Umar ya zaɓa lokacin da ya ga wafati ya gangaro mishi. Abu Lu'lu'il Majusi ya sama shi ya daki Umar, alhali Umar na sallar asuba tare da jama'a, wanda wannan ya zama dalili dai na ainihin ajalin Umar. Alamomi suka tabbatu ga Umar cewa tafiya ta zo, haka ma alamomi suka tabbatu ga mutanen Madina cewa Umar tafiya ta zo, domin Alhafiz ya ambata a littafin shi na Al'isaba fi Tamyiz Sahaba, kwanakin nan uku da Umar ya yi kwance yana jinya, kuka ake ta ji cikin garin Madina na aljanu, ba a ga masu yin kukan ba. Sun riga sun samu yaƙinin cewa yana da wahala Umar ya tashi. Gashi ko suna zuwa makarantar Umar sauraren karatu, don haka garin Madina ya cika da kuka wanda ba a san masu yin kukan ba. To sai Umar ya zaɓi mutum shida, ya ce waɗannan mutum shida na zaɓe su, duk wanda ya gaje ni ya karɓi jagorancin al'ummar musulmi bayana ya cancanta. Wanda na daga cikinsu akwai Usmanu bin Affan, akwai Ali ibn Abi Talib, akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, sannan akwai shi wannan Abdurrahman bin Auf ko da dai su Zubairu bin al-Awwam. Haka ya zaɓe su su shida, ya ce to duk wanda aka zaɓa ya yi. Uku suka janye, aka bar uku. Ukun da aka bari su ne Usman bin Affan, Ali ibn Abi Talib da Abdurrahman bin Auf. Shi kuma Abdurrahman ya janye, ya ce to zan kasance muku INEC chairman, zan je in consultation in tambayi sahabbai wa suka zaɓa cikin Aliyu da Usmanu, duk wanda suka zaɓa ya cancanta. Dukkaninsu suna cikin 10 da aka ba certificate na aljanna tun a nan duniya. Dukkaninsu suna da darajoji waɗanda Annabi ya ambatan musu, waɗanda sun wuce ka zage su ko kuma ka soke su. Shi dai Usmanu, mala'ikun da ke rubuta laifuffukan shi ma sun yage takardu, sun yi jifa da alƙalami. Annabi ya ce i'mal ma shi ita ya Usman, je yi ta abin da ka ga dama ya Usman, wallahi ko kashin kai Usman yayi Allah ba zai kama shi ba. Sannan Annabi ya ambata mishi aljanna certificate ba lokaci ɗaya ba. Akwai sadda aka haɗa su su 10, akwai sadda Annabi ya ce man manishtara bi'ira Ruma da khalal janna fashtaraha Uthmanu. Annabi ya ce wanda duk ya shirya tawagar da za su je gazwatu Usra, yaƙin Tabuka, ɗan aljanna ne. Usmanu ya shirya su, shi ya ba da dukiya ce aka yi wannan yaƙin. Sa'annan gabanin ma Usmanu ya bar duniya, sai da Allah ya gwada mishi ga manzon Allah can ya shirya mishi wata liyafa da wata walima ta tarbo ne zuwa lahira. Zai zaɓi ya zauna duniya, ya ce a shi bai zaɓa ba, yana so ya je lahira. Lokacin nan ne aka samu su 'yan ta'adda suka zo suka kashe shi, alhali yana karatun Alkur'ani.
La haula wala quwwata illa billah. Sai mutane suka ɗauki Usman bin Affan, wanda daga baya da yayi wafati, sa'annan Ali ibn Abi Talib ya ɗauki ainihin ragama ta jagoranci al'umma. To ashe Abdurrahman bin Auf ba ƙarami ba ne ko? Annan shine mutumin da ya kyautar da yana da wahala a samu mai iya yin wannan kyautar. Hadisi kawai aka karanta mishi, annabi ya ce a kyautata ma matan shi bayan wucewar shi, sai ce a dakata nan, a sa aya, sai an yi aiki da hadisin sa'an nan a ci gaba ga the next hadis. Sai ce to ina wane, a je a kamo. Ya ambaci dukiya wadda ta zarce naira miliyan 900, ya ce a kai ma matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan Ummu Habiba tana ƙarƙashin Abdurrahman ɗan Aufin. Wa annaha ustuhidat la tatahuru, kuma cewa ita tabbas tana yin jini na istihala, la tatahuru, ba ta ganin tsalki, bi ma'ana jinin zungur yake gare ta, shekaru haka take zaune. An fahimci wannan? Kun ga maza na gari, yanzu da mijin yau ne in ya ga haka, yanzu yana jan rikici. An fahimta? Yanzu kana ganin Shekhu Shiyo ya taso, da ya shigo gida ta ɗauko abinci ta kame shi, sai ya buge shi. Yanzu ke zubar min abinci ga jiki haka, ke ni fa zaman dole ne kurum nake yi da ki. Idan ba ki iya wannan zaman, ki kwashe kayan ki ki yi gida. An fahimci wannan? Haka za ga haka muke zaune. Mace tana zubar da jini har ko yaushe, kun ga mijinta bai sha'awata sosai ko? To amma su da yake mutanen kirki ne, sai suka riƙe matansu, suka ci gaba da zama da su alhali suna cikin irin wannan lalura. To haka ake son mutum nagari. Matarka ka auro ta tana da kyau, lahiya lau, daga baya sai wata kaddara ta same ta, ko kila wuta ta ƙone ta, ko wani accident, sai ta samu wani miki ga jiki ko ga fuska wanda zai canza mata kama. To bai kamata ka canza hulɗar da ke tsakaninku da ita ba. Sai ka ɗauka ina ma a ce kai ne ka je ka yi haɗari, ƙila aka cire ƙafafuwanka, ka dawo, idan ta ce ba za ta zauna da kai ba, ta rabu da kai, za ka ji daɗi? Kaga za ka zauna zaman zaginta da kai da danginka da duk wanda ya san wannan labarin zai ce wance ba ta da imani. Dibi wani sadda ana cikin daula tana zaune lafiya lau, amma yanzu ya zama gurgu, an ce mishi kafafuwa, kaga ta gudu ta barci. Ba ma cikin mu nan da wa da wa ne matar shi za ta zama gurguwa a cire kafafuwa ya ci gaba da zama da ita? Sai ka kalla kai fa, ko da ka ci gaba da zama da ita kana iya aure ta ko? To amma in ka zama gurgun kai, ita haka za ta zauna da kai har ko yaushe, domin ba ta auren second husband, ko ba haka yake ba? Don haka a riƙa girmama mata, kuma a riƙa